To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC London. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Akwai shakkun cewa jirgin da ya kamata ya kwashi masu neman mafaka daga Birtaniya zuwa Rwanda a 'yan sa'o'i masu zuwa zai tashi bayan wani hukunci da kotun kare haƙƙin ɗan adam ta Turai ta yanke. Za mu kuma je Gambia don ganin yadda sauyin yanayi ke yin mummunan tasiri a sana'ar kiwon dodon koɗin oyster. Jirgin farko ɗauke da masu neman mafaka 'yan kalilan na shirin tashi a daren yau daga Birtaniya zuwa Rwanda bayan masu fafutuka da ƙungiyoyin agaji sun kasa hana tahiyar. Ana jin cewa mutum shida ne za su hau jirgin. To amma da yawa na yin yunkurin ƙarshe a kotu yau don dakatar da kwasarsu zuwa Rwandar. To yau da safe kuma Firaministan Birtaniya Boris Johnson ya gaya wa majalisar ministocinsa cewa sukar da wasu ke yi wa gwamnati ba za ta sanyaya mata gwiwa ba.
It's been extremely difficult.
Yana da tsananin wahala a gano wata hanyar yin hakan wacce akwai tausayi a cikinta. Bai kamata ba a yi ƙoƙarin kore jiragen ruwa su koma inda suka fito a cikin teku. Ruwan na da haɗari sosai. Dole ne mu yi aiki tare tare da nuna tausayi da kuma jin ƙai. Wannan shine abin da ya dace a yi. Amma fa dole ne mu taka wannan harkar gungun mutanen birki.
Ta gwamnatin Birtaniya na shan suka sosai daga jam'iyyun adawa da ma'aikatu masu taimakawa 'yan gudun hijira, hamma da Majalisar Ɗinkin Duniya. Yau babban shugaban cocin Anglican, Archbishop na Canterbury, ya ce shirin bai kyautu ba ko kaɗan. A cikin wasiƙar da ya rubuta a jaridar Times Newspaper, wadda kuma Bishop Bishop fiye da 20 da ke majalisar dattawa suka sa wa hannu. Ya ce waɗanda za a kwashe zuwa Rwanda ba su samu zarafin ɗaukaka ƙara ba ko kuma sake haɗuwa da iyalansu a Birtaniya. Ba a kuma duba ikirarinsu na neman mafaka ba ko buƙatunsu na neman magani da sauransu, ko kuma duk wani yunƙuri na neman fahimtar halin da suke ciki. To yawan 'yan gudun hijirar da ake sa ran za su shiga jirgin ko kaɗan bai kai yadda gwamnati ta tsara tun farko ba. To amma koma nawa ne aka hitar, gwamnatin za ta ɗauki wannan a matsayin wata babban nasara a siyasance. Ga Ibrahim Mijinyawa da fassarar rahoton wakilin BBC ta fuskar siyasa Nick Edley.
Look, politically, there is no doubt.
A siyasance babu shakka wannan manufa ce mai cike da kace na ce. Mun ji suka mai yawa daga malaman coci da kuma jam'iyyun siyasa da ma wacce ta fito daga yarima mai jiran gado. Amma gwamnati ta dage kan cewa wannan ce hanyar da tafi dacewa domin hana mutane ƙetare teku a ƙananan jiragen ruwa ko kuma bin wasu haramtattun hanyoyi a ƙoƙarinsu na shigowa Birtaniya tare kuma da neman mafaka. Sannan babu shakka duk ma irin abin da ya faru a yammacin yau, gwamnati za ta ci gaba da ƙoƙarin ganin ta aiwatar da manufar. Gwamnati tana tunanin cewa manufar ta samu karɓuwa wajen masu kada ƙuri'a. Wasu ƙuri'un jin ra'ayoyin jama'a sun nuna cewa kan 'yan ƙasar ya rabu daidai game da manufar. Sannan mun ji Firayim Minista yau da rana yana faɗa wa jami'an gwamnatinsa cewa suka ba za ta taka masa birki daga manufar ba, kuma a shirye yake ga cewar an aiwatar da ita.
On and deliver it down.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Rahotanni sun ce ana gwabza ƙazamin faɗa a birnin Gambela da ke yammacin Ethiopia. Mazauna garin sun ce an rufe ofisoshi da shaguna yayin da sojojin gwamnati da 'yan tawaye ke musayar wuta. Rundunar 'yantar da Oromo ta ce ta ƙaddamar da hari bayan ta haɗa ƙarfi da wasu 'yan tawayen da ke neman 'yancin Gambela. Fadar White House ta tabbatar cewa a watan gobe Joe Biden zai kai ziyararsa ta farko a Gabas ta Tsakiya a matsayinsa na shugaban Amurka. Zai gana da yarima mai jiran gado Mohammed bin Salman. Wannan ce ganawa farko tun bayan da hukumomin leƙen asirin Amurka suka yanke hukuncin cewa yariman ya taka muhimmiyar rawa wajen kisan ɗan jaridar Saudiya da ya fanɗare Jamal Khashoggi a 2018. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙaddamar da wani asusun neman gudunmuwa don kwashe gangan mai fiye da miliyan 1 daga wani jirgin ruwan da ya yi tsatsa wanda ke can makale kusa da gaɓar Yemen. Ana fargabar cewa nan ba da jimawa ba tanka za ta fashe ta kuma haddasa mummunan bala'i ga muhalli. Gwamnatoci sun yi alkawarin samar da dala miliyan 60 daga cikin 80 ɗin da ake buƙata. A Faransa ana ja in ja kan burkini ko kuma tufahin ninkaya irin na Musulunci.
Amma za a je babbar kotun ƙasar. A watan jiya birnin Grenoble ya yi biris da dokokin da suka shahi yin ninkaya a wuraren jama'a ta hanyar ba da izinin sanya duk wasu tufafi na ninkayar, ciki har da masu rihe jiki ruf. To amma gwamnati ta kai ƙara kotu, inda ta ce matakin ya saba wa tsarin mulkin Faransar wanda ba ruwansa da addini. A Gambia mata ne suka yi babakere wajen kiwon dodon koɗin oyster. To amma sana'ar na fuskantar barazana sakamakon sauyin yanayi. Ƙaruwar zahi da rashin ruwan sama da kuma cikar teku na shahwahwa da mu inda ake kiwon oyster ɗin. Ga Nabeela Mukhtar Uba da fasarar rahoton Jin Otalo.
Manyan igwan ruwa sun tafi. A halin yanzu za a iya ganin nau'in dodon koɗin da ake kira oyster, kuma mata masu tsintarsa za su iya fita neman sa ta kogin Gambia daga tashar jiragen ruwan masaukin Lamin a wajen Banjul.
A da dukkan dazukan kurmi kan kasance da oyster, to amma a yanzu babu kome a can.
Mariama wakiliya ce a ƙungiyar mata masu sana'ar tsintar oyster. Wata haɗakar mata kusan 500 masu tsintar oyster daga ƙauyuka 15 a yankin Banjul.
Nau'in dodon koɗin oyster na buƙatar ruwa mai kyau haɗe da kuma ruwa mai gishiri. Don haka idan ruwan sama ba shi da yawa, su ma oyster ba za su kasance masu yawa ba. Na damu matuƙa game da canjin yanayi, amma ba zan iya yin komai ba saboda bani da ilimin kaucewa canjin yanayi.
Gambia ƙaramar ƙasa ce da ƙasar ta take kwance a yammacin Afirka. A matsayin ɗaya daga cikin ƙasashe mafi talauci da rashin ci gaba a duniya, tana fama da illolin matsalolin yanayi da bata yi wani abu mai yawa ga haddasawa ba. Masu fafutukar sauyin yanayi na fargabar cewa muddin ba a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki cikin sauri ba, to za a iya shiga bala'i.
Muna fuskantar ƙaruwar matsanancin zafi da ƙarancin ruwan sama yana sauya dukan tsarin ruwan sama, kuma muna kallon dazukan kurmi suna mutuwa saboda ƙaruwar yawan gishiri cikin ruwa. Don haka abin da muke kallo shine ta yaya za mu iya samun tsare-tsaren kimiyya ko kayan masana'antu ko na'urorin da za su iya taimakawa mutane bin diddigin yawan gishiri a waɗannan koguna waɗanda za su yi jagoranci ga tsarin shukanmu.
Ba kawai a wajen haɗa abincin gargajiya kamar miyar dage-dage ta oyster ake amfani da oyster ba. Ana busar da kwansar tsawon shekara sannan a yi amfani da su wajen yin daɓe a garuruwan da ake kamun kifi da hanyoyin unguwa. Sannan ana amfani da su don yin fenti da alli. Masu saye a kasuwar garejin Tifa sun farga da farashin oyster ya tashi.
How much is the cup?
The cup is $60.
Oh, that's too expensive.
Akwai dalilai da yawa da ke haddasa ƙarancin oyster: gurɓatar yanayi, ƙarin mata na shiga cikin sana'ar, abin da ke ƙara yawan jama'ar gaɓar teku, wanda ke haddasa ƙaruwar kwarara zuwa birni, sannan ana sare dazukan kurmi domin noma da kuma saran itatuwa. Masana'antar kamun kifi na taimakawa da kashi 12% na abin da Gambia ke samu a gida, kuma ita ce ɓangare na uku mafi girma a ƙasar bayan aikin noma da yawon buɗe ido. Rayuwar 'yan Gambia fiye da 300,000 ta dogara ne a kanta da kuma sauran harkoki masu nasaba da ita. Yayin da taron yanayi na COP27 ke karatowa, waɗannan mata na duban shugabannin duniya don samun maganin da zai taimaka ga hana wani bala'in sauyin yanayi. A halin yanzu kuma za a tilasta wa da yawa raba hannu a wuraren neman abincinsu, su bar masana'antar da kaɗai suka sani.
Ta fagen wasanni kuma ana fafatawa iri-iri yau a gasar Nations League. Hungary ta ci ƙwallo ɗaya a karawar da suke yi yanzu haka da Ingila. Ingila dai ita ce kutal a group ɗinta kuma har yanzu bata lashe wasa ba. A karawa tsakanin Jamus da Italiya kuma Jamus ta ci ƙwallaye uku, Italiya kuma na nema. An naɗa tsohon kyaftin ɗin Manchester City Vincent Kompany manajan club ɗin Burnley na rukunin Championship ɗin Ingila. Kompany ɗan shekara 36 kuma ɗan ƙasar Belgium ya kwashe shekara 2 a matsayin manajan club ɗin Anderlecht inda ya tasa kamin ya bar wurin bayan an yi yarjejeniya a watan da ya wuce. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. To amma yanzu Aishatu Musa ke ta sai an ku daga nan London.